Wallahi ba san raina ba zan tankawa karya, sai dai akan kara hakkin Allah ni ba na sanya. Mawaka malamai, na amfanin tunaninku? Ana keta hakkin Allah duk kun kulla bakinku. Dama ai na faɗa, sako na ba sai shugaba ba, muddin yayan banza suna nan to ba zan huta ba. Sadiya Haruna, yi na tausayawa ƙarshen ki, ki tuba tun yanzu ki koma layin matan kirki. Haba, sai ka ce wacce ta yi karatun yan tumaki, wannan dakikantan da kike yi shi me ribar ki? Kullum kina amsa sunan mutunci wai sayyada, amma da biyunki sai ka ce haihuwar kan gada. Shin wai dan Allah ba kya jin kunyar iyayenki? Ayyana ya sama ta kace ke, to yaya gobanki? Zaki aure ki haifa, so kike siyo gadanki? Me zaki ce wa Allah kan tarbiyar iyalinki? Ko da yake ba laifinki ba ne, na malamai ne dattaki kan hukuma masu ɓoye laifin wani. Kuma yan social media duk da laifukan ku, mu masu tura saƙon ƙwarai san ba ma gaban ku. Akan kawai YouTube suna biyan ka ₦50 ka yada barna tsohuwar da ta shekara 60. Dan Allah dan Annabi mu daina buɗe sakonta, in ta aiko mu share ya niyyar ta ya koma kanta.
Wannan somin tabu ne, sauran dakikan duk kujira ne, saƙon ku yana nan zuwa.
Najeriya ƙasa ta ce, Kano jiha ta ce, shari'ar Hisba shari'a ta ce, Kano garin musulunci ne, ba wanda zai mana eya ne. In ka ce mu waye to kai waye, muna so ka gyara halaye, in ka bi Allah babu hawaye. Sadiya Haruna, kin yi wa kanki, mun ce ki gyara sai kika ki, gashi kin jawo wa kanki. 'Yan Hisba sun kama ki, hukunci kaɗan suka yi miki, wai Islamiyya suka maida ki, na so prison suka kai ki dan a can zaki fi gyara halinki. Kina ɓata mana tarbiyya, maganar zina kamar akuya mashehu, ashe baki da kunya, dan an kama waccan 'yar akuyan shine kike ɗaga mana murya. Ko da yake duk tsiyar ɗaya ce, wace ce ta reni annabi baki da amsa kika ce a wuce. Allah ya shirya.